Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan wannan faɗakarwar da zan yi za ta je kunnen da nake so ta je. Ina malamanmu masu faɗakarwa akan magunguna da sauransu? Ina Malam Dr. Abubakar Sadiq? Ina Malam Gadon Ƙaya da sauran malamanmu? Billahil azimu, Kano babu maza. Na rantse da wanda ya halicce ni, Kano babu maza. Duk sun zama talo-talo. Wallahi wallahi, abin da yake kawo yawan aurace-auracen da yawan sake-saken da mata da ake sakin mata, da yawan fice-fice da matan aure suke yi, su yi nan su yi nan, da yawan mugun abubuwa da matan aure suke aikata, wallahi azimu yanzu a garin Kano idan ba mata aure ta fi wacce ba ta da aure gantali ba, Allah ya tsine min albarka. Billahi azimu, matan aure sun fi iskanci akan waɗanda ba su da aure. Wallahi wallahi, wannan rantsuwar da ne muku, ina da tabbacin ƙwaƙwarar shaida abin da isa na faɗi wannan kalmomin. Ba don komai matan Kano suke gantali ba, wallahi babu maza. Duk mazan sun zama talo-talo, duk mazan sun zama tamkar raƙumi zai kwanta, sun zama rigijaja, ga sunan sai a hankali. Ba abin da suka iya mazan Kano, duk karkace kaf sun zama talo-talo, sai a hankali. Wallahi wallahi, maza ku zo ku faɗa, ku zo ku malaman mu, ku zo ku faɗakar, ku zo ku tunatar da wannan abu. Doka, ku sa doka kan wanda ya yadda ya aurar wa ƴarsa ko ɗan ko ƙanwarsa ko kuma makamancin haka namiji, sai an tabbatar da an girka shi, an tafasa shi, an ɓararraka shi, an soya shi tukunna kafin sannan a yadda ai mai aure. A ji ai wannan gwaje-gwajen a asibitoci, in ma ba asibitoci ba, in ma maganin gargajiya za a je a nema, a je a nema. Wallahi azimu babu maza a Kano, duk sun zama rigijaja, ba abin da suka iya sai aure aure, sai sake sake, sai aure aure. Ba abin da suka iya. Ta ina matarka za ta yi maka ladabi da biyayya? Ta ji ka ga kana alsuduq wal amanati. Shi sanya matan ba sa biyayya, matan auren, saboda mazan da suka aura ba maza ba ne, ba maza ba ne, tale-tale suka aura. Dan billahi azimu, da namijin Kano, da namijin Kano to gwara talo-talo. Wallahi da namijin Kano gwara tale-tale. Duk babu maza. Idan ma da akwai su, to yawancin mazan da dai suke a Kano, wallahi azimu ba maza ba ne. Haka suke, ga sunan bokoko a riga tamkar abin arziki, nan ko fanko ne, duk fankunaye ne, fankon ashana ne. Dan Allah da manzansa ku ji wannan zancen da nake faɗe, malamanmu. Mu mata ku ƙyale mu haka, mu da mun can a kintsan mu muke, a gyaran mu muke, kuma kullum a gyaran mu muke. Billahi azimu maza ba sa gyara, maza kuma rankata kaba mu san meye matsalar ba. In dai namijin Kano ne shi, wallahi wallahi a lalace yake.
Yan uwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da wannan lokaci. A gurguje, wannan saƙo ne nake son wajaha ta zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Abdullahi Umar Ganduje, da kuma saƙo zuwa ga kuma hukumar Hisba wanda suke jihar Kano. Game da issue ɗin wannan baiwa Allah da take ta jawabi wanda nake gani ana ta yaɗawa a Facebook, a TikTok. Akwai ɗan uwa Malam Abu Aisha, Malam Abubakar Zubair, ya yi jawabi game da wannan issue ɗin. Na so in jawabi tuntuni ko kuma tun kafin ma ya jawabi, amma uzurori da suke ɗan gabana ba su bari na zauna ba, sai yau ne Allah ta'ala ya ba da iko na samu zama. Domin mun tattauna wannan matsala da ɗaya daga cikin malamai, a Sheikh Adam Abdallah, game da issue ɗin, kuma ya ba da shawara ya ce ya kamata a yi tambihi kuma da jan hankali zuwa gwamnati da kuma bayan Allah baki ɗaya. Sannan mun ɗan tattauna matsalar da Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, shi ma ya ba da shawaran kan cewa lalle in wakilce su wajen yin wannan jawabi. Wannan issue na wannan baiwa Allah, duk da na ga wasu bidiyoyi da aka yi ta cece kuce tsakanin Malam Abu Aisha da su ɗin, a inda ta fito, aka fito ana ta tsine-tsine kan cewa wai Malam Abu Aisha ya tsine mata. To ai kafin Malam Abu Aisha ya tsine mata, ita ta tsine ma kanta. Ya kamata abin da ya kamata mutane su gane kenan. Illa iyaka shi babin da'awa, ana yin da'awa bisa gyara ba tare da tsinuwa ba, tunda Annabi ya faɗa ya ce idan za ka yi, Annabi ya ce ba a turo ni don in zama mai tsinuwa ba.
So amma idan duk wanda mai hankali ya lura, maganganu ne wanda ta yi su wanda yana buƙatan mutum ya tsaya lura da shi, duba hatsarin abubuwan da suka faɗa da ta faɗa cikin wannan bidiyo, ba tare da la'akari da abin da zai biyo baya ba cikin jawaban nata. Sannan ta yi magana cewa ta tuba. To a irin ƙasa kamar Kano da kuma yankin Arewa, abubuwa da dama yana zuwa ya faru, mutane su dawo su yi abu da gangan, za su ce sun tuba, kuma alhali sun san abin da zai jawo musu. Sannan kuma daga baya in sun tuban ma baka ganin alaman canji a tare da su. Tuba wannan yana tsakaninka da Ubangiji, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa laifuka guda uku Allah baya yafewa. Laifi na farko, akwai laifuka guda uku, laifuka guda uku ne kuma kowanne da hukuncin su. Laifi na farko Allah baya yafewa shine shirka. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Laifi na biyu shine laifin da Allah yake yafewa, shine laifin da bai kai shirka ba. Laifi na uku baya Allah baya yafewa, baya shiga tsakaninsa, shine laifin da kai tsakaninka da bawa, sai in bawan ya yafe. So a batun maganar tuba a wannan issue din, tunda umumi ta yi game da abin da ya shafi samarin Kano, duk wanda ya lura da jawabinta akwai tsantsar rashin tarbiyya da ya kamata a ce da ta yi lacking tun daga gida, wanda ya kamata da yawa za ka ga matanmu na arewa a yau sun shigo TikTok, wasu neman followers ya sa suna irin wa'annan abubuwa. Akwai wanda ta fito da zagi Malam Amin Daurawa, duk daga cikin abubuwa da tallata kai, sai su fito su yi wasu abubuwa dan malaman da suke magana a kansu. In kun lura tana kiran sunayen malamai. To me wannan tuban nata tsakaninta ne da Ubangiji, amma kuma waɗanda ta jefa da wannan maganar ta umumin mutane na Kano sai fa sun yafe mata, saboda ta jefe su da abu mafi muni, wanda kuma ta game mutane mafi yawa take cewa suna cikin harka kaza. Idan muka duba, ya kamata masu akwai son kai cikin mahukuntanmu, wanda ya kamata mai girma gwamna ya duba wannan lamari. A ƙasar nan Malam Amin Daurawa ya fito wasu jawabai wanda aka ɗau caji, ake ganin bai dace ba, ya ci mutuncin mata, wanda har ta kai ga wannan yarinya ta fito ta zagi Malam Amin Daurawa. Mutane da yawa suna ta cewa ai Malam Amin Daurawa bai kyauta ba. Duk da haka sai da aka sa Malam Amin Daurawa ya fito ya magana. Babu wani hukunci da aka ɗauka da ya dace game da wannan da ta yi wannan abu da cin mutuncin Malam Amin Daurawa da mahaifiyarsa. Haka na a ƙasar na Malam Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya yi magana game da matsala ta likitoci, a inda ya yi magana game da cewa ana samun likitoci da ake fasikanci da su. Nan ma aka fito aka yi ca, har ana cewa za a kai Malam Abdullah Gadon Kaya kotu. Mu muka shigo cikin lamarin da muka yi ta maganganu kan cewa gashi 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 da sauransu. Mahukunta sun fito saboda su malamai ne, ba a ganin malinta da kima, ake so aka buɗe ƙofa a ci musu mutunci. Alhali irin wa'innan suna fitowa suna abubuwa kuma a ƙyale su. Kaman ba mu da manya, ba masu iya ba wanda za su faɗa mana mu ji kenan, ko ba ma mahukuntan da ya kamata su hukunta wa'inda suka yi abin da bai dace ba. Kwanan nan a Kano, mai girma gwamna aka fito aka zage shi a TikTok. Wannan mutanen da suka zage shi aka zo dandanan ba tare da jan lokaci ba aka yanke musu hukunci tare da bulala da kuma sharan kotu. Ina ji ko na tsawon wata ɗaya da abubuwa makamancin wannan. Shin wannan laifin da yarinyar nan ta yi, wanda abin ya shafi hatta shi mai girma gwamna, ta ce mafi yawanci mutanen Kano, bai dace ita ma a fito da ita a ladabtar da ita ba, ko da ta ce ta tuba? Kamata ya a ladabtar da ita domin wa? Domin ya zama na aya da darasi ga sauran mutanen da za su fito su irin wannan. A nan ƙasa aka samu wata ta fito ita ma ta yi wani shigan da ya sa aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ya fim ne. Ina daga cikin mutumin da ya fita ta nuna cewa ta tuba, ta yi ta kuka. Ina daga cikin wa'inda suka bata kariyan kaciya tunda ta tuba a bata haka. Amma daga baya mai ta ci gaba da yi? Faɗalarta da fitsararta kai ƙara ninkuwa yayi. Wannan abu bata yi tunanin cewa shi ya ja manzo Allah zagi ba. Wani ya zagi manzo Allah dalilin shiganta. Amma ta ce ta tuba. Har wani ma ya ce zai kai ta kotu. Ina daga cikin wanda muka yi magana da shi kan cewa ya dakata da kai ta kotu. Ina daga cikin mutumin da ya tsaya game da wannan. Ita bata sani ba ta idan bata sani, mutane suke tare da ni sun san wannan. Nan ta fito ta dinga abubuwa, amma ku duba yanzu shigar da take FM ce, har bidiyo na ta ɗauka ta shi a shafinta. Amma duk irin wayannan abubuwan bai sa sun yi nadama ba. Galibi fa da gangar ake yi, wasu dan neman followers. To in ka tara followers ɗin, me za ka yi da su? Cinye su za ka yi? Dole sai ka fito ka yi abubuwa na rashin mutunci saboda ba mu samu tarbiyya ba. Ana kallon mu a duniya game da addini, game da sunna, game da malamai, amma a ce ana samun irin wayannan mutanen suna fitowa suna abubuwa da bai dace ba.
It's not about ta tuba, ba maganan cewa ta tuba bane. A'a, tuba fa tsakanin ta Ubangiji, laifin da ta ma Allah ne, amma laifin da ta ma mutanen Kano, wannan fa sai mutanen Kano sun zo sun ce sun yafe. A yayin da ta soki mafi yawancin matan auren Kano da zina, eh mana, cikin jawabinta. Sannan ita da take wannan jawabin kan cewa maza da dama, mazan Kano da dama ba sa gamsar da matansu da sauransu, maza nawa ta aura? Idan tana da aure kenan, maza nawa ta aura ta gane cewa mazan Kano haka suke? Idan ba ta da aure, to maza nawa ta kwanta da su a matsayin wa'inda suke zuwa suke neman ta da fasikanci? Nawa ta kwanta da su ta gane haka? Sannan da dama wannan maganar nata fa girman ta ya kai ga yanzu za ta sa shakku a zuciyar ma'aurata kan cewa da yawa matansu kenan suna baɗala kafin a yi aure kenan. Sannan tana magana cewa maza da dama ba sa gyara kansu. Idan aka kawo lalurori da mata suke fama da shi wanda yake iya kawo rabuwan aure, ai yafi na maza. Wanda hatta malaman fiqh suna cewa akwai mas'alar da idan har ka auri mace daga baya ka gano wannan matsalar, ka amai maka da sadakinta. Wannan magana ce wanda yana nan cikin Muktasar, ban manta ba. Akwai mas'aloli yana nan cikin Muktasar, yana nan cikin Muktasar. Wanda ya ji duba Fatawul Jawad zai ga jawabin da malamai suka yi game da wannan. Ba da san cewa akwai mata masu laluran ɗoyin farji ba, wannan bai kawo mutuwan aure. Akwai matan da su kuma akwai matan da dama, akwai wasu matan da suke da lalurar bushewan farji ba, wanda namiji bai iya biyan bukatarsa saboda bushewan farjin sa, infection. Ba a samun irin wannan a cikin mata, ba a samun irin su. To duk irin waɗannan abubuwan ba abubuwa ba ne wanda ya kamata a ce an ba kowa yana abin da ya ga dama da suna an ba mutane yanci su abin da ko albarkacin faɗin baki. Abin akwai rena mutane, akwai rena manya a ciki, akwai rashin sani ya kamata. To saboda haka ba batun maganar ta fito ta tuba ba ne, magana ne na mutanen Kano sun yafe mata saboda mafi yawanci ta jefi mutanen Kano da irin wannan mugun ɗabi'a kan cewa mata aure da dama sun fi maza, sun fi wa'inda ba mata aure ba suna zina. Yanzu ta sanya shakku a zuciyar mazajen aure kan matayensu, tunda an ce da yawa mata aure suna zina. Ya aka yi ta san haka? Ya za mutum ya hukunci kuma mutum ta san illar mutum ya fito ya jefi wato ainihin mutum da kalmar zina ba ta daina dalili ba? Wata mata ne fa a zamanin Imam Malik bin Imam Malik, mutuwa ta aka zo ana mata wankan gawa ba. Wata mata ta zo mata wankan gawa, ta sa hannu a farjinta tana wankewa, take cewa wannan da yadda aka yi ta taba yin zina, da yadda aka yi farjin ya taba zina. Kalmar na da ta faɗa kawai sai hannunta ya makale a farjin saboda jifanta da mummunan magana, kuma gawa ne, ba a raye take ba. Aka zo wajen Imam Malik, aka zo ana neman fatawa, shin za a yanke hannun matan ne a tafi da hannun zuwa kabari da jikin mamaciyar, ko kuwa a'a za a yanke, za a riɗe farjin ne tare da hannun matan? Imam Malik ke cewa duk ba ɗaya kanwan biyu, abin da ya kamata shine a mata bulala 80. Idan aka mata bulala 80, hannun zai fita daga farji, saboda hannun ya makale ya ki fita saboda kazafin da ta mamaciya tana mata wankan gawa. To ya za a bai irin wannan abubuwan suna tafiya? Saboda haka mai girma gwamna Abdullahi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya duba wannan lamari, ba daina bari irin ko da sunan siyasa ko da sunan wani abu a fito mutane su samu dama su riƙa cin mutuncin mutane a ina, a daina barin wannan abu. Kamar yadda aka ɗauki hukunci kan wa'incan, ita ma wannan dole ya kamata a hukunta ta, kuma dole sai ta nemi yafiyan mutanen Kano, wa'innan adadin mutanen Kano da ta jefi matansa da cewa galibi sun fi matan aure mata zina. Saboda ka san mutumin da yake harka gani yake kowa in bai kowa ma yana cikin harkar. Wannan shine saƙona, ba daman jimawa zan ba, ba dole a lura da irin wannan lamari, domin wallahi kalmar da ta faɗa wallahi ta yi muni, ta yi girman da ya fi ƙarfin ta wata cewa tana ba da haƙuri ta tuba, har ma tana kuka. Kamata ya mutane ku gane girman abin da ta aikata, ku gane girman lamarin da ta sake na guba a cikin al'umma. Haka wannan tuba da ta yi tsakaninta ne da Ubangiji, kuma tsakaninta mutane bai yi waye gogo sai sun yafe mata. Wannan shine ka'idar. Wannan shine jawabin a taƙaice kenan.